Yadda ɗan adam ya koma. Me dalili? Dalili kawai wani bai so ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Idan ba za ka iya ba, wa ya ce maka ka je kai auren ba za ka ɗauki nauyin su ba? Idan ba za ka ɗauki nauyin su ba, wa ya ce ka zama sanadiyar zuwan yaron duniya? Ba a yadda kai auren ba, ba a yadda ka turo yaron duniya ba, sai idan a ranka ka amince za ka ɗauki wannan nauyin, sannan ka nemi taimako wajen Allah. Amma idan baka amince za ka ɗauka ba, ba a yadda da wannan ba. To yanzu ga bala'i na ƙarshe ya zo. Kuna jin shi wancan da aka na Jos, abin da na Sokoto ko? Ai kun san shi, Rabaran waye Kuka ko? Yanzu an haɗa kai da wane ne da wane ne da wane ne. Abun ban haushi, wai yanzu Kiristoci ne suka yi foundation. Yanzu suna nan sun fara rijistan yara almajirai. Da suna maganar ɗaukan nauyin almajiri miliyan 1, yanzu suna maganar za su ɗauki nauyin almajiri miliyan 10. Yanzu coci ce za su ɗauki nauyin almajiri miliyan 10. Almajirai miliyan 10 nan da za su ɗauki nauyinsu, za su ba su wurin zama, za su ba su abinci, za su ba su tufafi, za su ɗau nauyin maganinsu, za su kawo sana'a su koya wa yaran, za su kawo malaman da za su koya wa yaran boko. Da Allah in tambaye ku, wannan shine target ɗin? Iya abin da za a koya musu kenan? Daga ƙarshe me za a yi? Kiristantar da su za a yi gaba ɗaya. Yanzu gashi har coci ta ɗana tarkon kiristantar da yaran musulmai miliyan 10. Yanzu bala'in da ake ciki kenan. Wayannan in aka je aka kiristantar da su, sai sun fi gaba da musulmi fiye da kowane arne a duniya, domin musulmi ne ya haifo su, ya yi watsi da su, ya zubar da su, sannan wani ya ɗauke su ya nuna musu tausayi, ya nuna musu jin ƙai. Irin waɗannan sun fi kowa gaba da musulmi, sannan sun ɗan san wani abu na ƙur'ani. Su ne za su zama bam ɗin da zai fashe wa Najeriya nan gaba, daban da Allah babu wanda sai inda bala'i zai tsaya. Amma abin ba haushi, sai mun yi magana, sai wasu su fito da sunan malanta, da sunan addini. Kawai mutum ya fito da alkyabbarsa ba guga, yana fiki-fiki da ido, wai dole yara su yi wani almajiranta. Akramaka Allah, nuna mana ɗanka guda ɗaya da yake bara da allo. Ina 'ya'yansu suke? Duk malamin da ya ce ku tura 'ya'yanku irin wannan system ɗin, ku ce akramaka Allah, kawo 'ya'yanka tafi tare da su. Idan bai kawo ba, kar ku yadda. Cin amana addini ne wannan, wannan zalunci ne. Ai ba mu kaɗai ke yin makaranta allo ba, akwai ƙasashen duniya da suke yin makaranta allo. Sudan akwai makarantun allo ko babu? Morocco akwai makarantun allo ko babu? Algeria akwai makarantun allo ko babu? Amma dan me ba irin wannan system ɗin suke yi ba? Ba irin wannan system ɗin suke yi ba. Duk duniya ba inda ake cewa yaro da sunan karatun allo a tarkantar da shi. Yaro ya yi karatun allo abu ne mai muhimmanci, kamar yadda karatun zaure yake da muhimmanci. Ina gaya muku, ba waɗanda suka taimaki addini a duniya kamar malaman allo da malaman zaure, babu a duniya. Imamul Bukhari lecturer ne a jami'a ko malamin zaure ne? Ba ku an samu ba. Digirinsa nawa? Muslim malamin zaure ne. Imamu Malik malamin zaure ne. Abu Hanifa malamin zaure ne. Imamu na Shafi malamin zaure ne. Ahmadu bin Hanbal malamin zaure ne. Ibn Usaimin malamin zaure ne. Bin Baz malamin zaure ne. Albani malamin zaure ne. Jamilu Zainu malamin, duk manyan malaman musulunci nan, mai Qawaidi, mai Ahlari, mai Ashmawi, mai Izziya, mai Risala, mai Askari, Imamun Nawawi, duk malaman zaure ne waɗannan. Akwai waɗanda suka yi musulunci hidima kamar su? Manyan maluman da suka yi Qur'ani hidima a duniya, idan ka bi su, malaman allo ne. Amma irin wannan karatun allon suka yi? Irin wannan a sangartar da yaro, ba abinci, ba magani, ba lura da shi, ba tufafi, ba sutura, ba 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 ba, irin wannan karatun allon suka yi? Don me duk duniya ba inda ake wannan sai Najeriya? Why? Saboda me? To yanzu dai ga anan za a kwashi 'ya'yan musulmai a mai da su kiristoci. Abin da ya saura shine, ina manyan masu arzikinmu suke? Ina manyan miloniyoyinmu suke? Ina su mai girma Dangote? Ina su mai girma Abdulsamad Ibnu Isiyaka Rabe? Abdulsamad, gidanku gidan Qur'ani ne, kowa san gidan Sheikh Isiyaka Rabiu gidan Qur'ani ne. Jikokin Malam Rabu Shata ya ce, malam, ko daga Masar ka taho, je ka gidan Malam Rabiu, Ko yaro ka gani kankane, karya baki sai ya fasara. Ya ce ko ya ja kai kai fasara. Shata yana so ya nuna miki gidan Qur'ani na gidan. Wani shiri kuka yi akan wayannan? Ina manyan 'yan siyasa mu da kuke takama da kuɗi, da in kamfen ya fito a rinka fidda billions ana watsi da su a cikin ƙasa? Ina su mai girma Turakin Adamawa Atiku Abubakar? Ina su manya-manyan masu arziki da muke da shi? Ina kuke? Don me ba za ku kafa foundation mai ƙarfi ku ɗauki nauyin wayannan makarantun ba? A census a gano malaman guda nawa ne, wallahi.